أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Don Allah muna roƙon yan uwa.
Baya ga haka, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a ɗaya daga cikin ɗakunansa, wato shine masallaci. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwarmu tare da waɗansu fuskokin da kila ba mu taɓa saduwa ba sai a yau, da kuma waɗansu fuskokin da kila mun taɓa saduwa sai dai an ɗauki lokaci mai tsawo Allah bai kaddara saduwar mu ba sai a yau. Nauyin da aka ɗora mun na gabatar da bayani takaitacce daga nan har ya zuwa lokacin sallar isha'i, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zan faɗa ya zanto ya dace da yardarsa, ya dace da karantarwar manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya ga haka, faɗakarwa ko wa'azi, lokacin da duk mutum ya samu al'ummar musulmi zai faɗakar da su ko zai musu wa'azi, ba lallai ba ne ya zanto abin da zai sanar da su wani sabon abu ne da ba su sani ba. Ta iya yiwa ya kasance ya tunatar da su abin da sun taɓa jin shi a da, saboda ɗan adam na iya jin wani abu a da ya kasance ya samu ratar lokaci tsakanin jinsa da lokacin da za a faɗakar da shi ya kasance ya manta. Akwai dalilai kamar guda biyu. Dalili na farko, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihi Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin tafiya sai ya ji wani mutum yana sallah, sai ya karanta wata sura daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, sai ya ce: "Rahimallahu fulanan kad zakkarani ayatan kuntu unsituha. Rahimallahu fulanan kad zakkarani ayatan kuntu unsituha." Yace Allah ya ji kanwa ne, karatun nan da yake cikin sallah ya tunatar da ni wata ayar da da an mantar da ni ita. Ya tunatar da ni wata aya wadda da an mantar da ni wannan ayar. Na biyu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, musulmai sun fara samun saɓani na farko a tarihin musulunci, wanda shine shin Annabi ya mutu ko bai mutu ba. Umar dan Khattab shine shugaban jagorar musulman da ke da ra'ayin Annabi bai mutu ba, har ma suna ganin bai kamata ma a yada a ce Annabi ya mutu. Da haka ya zare takobinsa ya ce duk lokaci duk wanda ya kuma cewa Annabi ya mutu to sai ya fulle masa kai. Mutane suka yi shiru a masallacin Annabi ana zaune. Lokacin da wannan waƙi'a ta faru, Sayyidina Abubakar yana bayan gari, ya je gewaya wata gona daga cikin gonakinsa. Yana shigowa masallacin Annabi ya samu mutane a zazzaune a cikin irin wannan hali da ake ciki, cewa gashi Umar ya hana kowa ya magana, kuma ya hana kowa ma ya ba da labarin rasuwar Annabi. Abubakar bai ce komai ba, sai ya shiga gidan Annabi, ɗakin Aisha, tunda Annabi Allah ya karɓi rayuwarsa a ɗakin Ummina Aisha, uwar mummunai. Ya tarar da Annabi yana rufe da wani mayafi, ya ɗaga mayafin domin ya samu tabbas shin da gaske ne annabin ya rasu ko bai rasu ba. Ya tabbatar annabin ya rasu, ya sumbace shi, ya ce: "Tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah." Ya ce: "Kanshi kake a rayuwarka, kanshi kake bayan rasuwarka ya ma'aikin Allah."
Ya tabbatar ya rasu, sannan ya rufe shi da mayafinsa, ya shigo masallaci bai cewa kowa komai ba, sai ya hau kan mimbarin Annabi wanda yake hudubar Juma'a, ya ce: "Ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Thumma tala qawlahu ta'ala: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Yace ya ku mutane, wanda yake bautawa Annabi Muhammad, to Annabi Muhammad ya bar duniya. Wanda ko yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. Sannan sai karanto wannan aya da ke cikin Ali Imran, inda Allah ke cewa: "Ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul." Annabi Muhammad manzo ne tamfar annabawa, kafin sa waɗansu annabawa sun zo kuma sun shuɗe sun bar duniya. Afa in mata, yanzu idan kun samu labarin mutuwarsa, aw qutila, ko kuma ya kasance an kashe shi, idan ɗaya daga cikin wannan ta faru, in qalabtum ala aqabikum, za ku juye baya ku fasa addini ne? Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juye baya akan digadigensa bai cutar da Allah komai ba. Umar dan Khattab ya ce sai na rinka jin kamar a rannan aka saukar da wannan ayar. Wanda dangantakar magana ta tunatar da Umar ayar da ya karanta ta, ya haddace ta, ya yi aiki da ita, ya karantar da wani, amma rasuwar Annabi ta rikita shi, ta harzuka shi, har ya manta da wannan ayar, har sai da aka hau kan mimbari aka tunatar da shi ita. Yace sai na rinka jin tamfar a rannan ta sauka. To idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa da Umar dan Khattab, tare da zakakuranci da basira irin tashi da ƙarfin imaninsa, suna da bukatan tunatar da su waɗansu ayoyin da da sun san su, fa nahnu min babi aula, mu ne muka fi cancantar a tunatar da mu ayoyin da aka karanta mana jiya. Wannan duk ina zamewa kaina lauya dan saboda kada ku ce na maimaita muku abin da kila kun sha jin wa'azi a kansa. In na maimaita, to sai ku ba ni hanzari, na maimaita ne min babu zikira, dan Allah ce: "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ka tunatar domin ita tunatarwa tana amfanar da mu'mini. Abin da zan tunatar da mu shine wajibcin biyayya ga Allah da wajibcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne wanda ba wani mummuni na mace yake ko namiji face sai ya tabbatar da cewa, sai yana kwana da masaniyar cewa wajibi ne biyayya ga Allah da manzansa. Amma menene amfanin tunatar da wannan a halin yanzu? Abin da zai biyo bayan bayanin wajibcin. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya halicce mu mu bayi, kuma ya turo mana da manzo, ya saukar da littafi tare da shi. Ya zanto rabonmu cikin annabawa shine rabo mafi tsoka, rabonmu cikin littattafai shine rabo mafi tsoka. Dukan annabin da aka taɓa turowa akan yi masa iyaka da gari ko da wata kabila, a ce an tura shi zuwa gari kaza ko zuwa kabila kaza, kamar yadda aka tura Annabi Hudu zuwa ga Adawa, wanda kabila ce guda. Wa ila Adin akahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum illa muftarun. Kamar yadda aka tura Annabi Salihu zuwa ga Samudawa, wanda kabila ce guda. Wa ila Samuda akahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kamar yadda aka tura Annabi Shu'aibu zuwa ga birnin Madiyana, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu ila akhir al-ayat. Amma da aka tashi turo annabin mu, sai aka turo shi zuwa ga duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lallai ba mu turo ka ba sai dan ka zanto manzo zuwa ga duniya gaba ɗayanta, Farare da bakaken fata, Larabawa da ajamawa waɗanda ba Larabawa ba, tun daga lokacinsa har ya zuwa lokacin da za a naɗe ƙasa, duk wani mutum da ke ban ƙasa an turo annabi zuwa gare shi, sai dai ya taurin kai ya kibinsa. Ashe rabon mu cikin annabawa shine rabon mafi tsoka, tunda aka turo mana shugaban annabawa gaba ɗaya, shine farin jaka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabon mu cikin littattafai shine rabon mafi tsoka, ta yadda aka ba mu Alqur'ani mai girma, littafin da ya shafe kowane littafi da ya gabace shi. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. على كل حال, rabon mu shine rabon mafi tsoka ta fuskar annabta da aka ba mu annabi, ta fuskar littafin da aka ba mu. Kuma sai annabin mu ya samu shaida tun daga zamaninsa da zamanin da ya biyo bayansa, shaidar da wani mutum bai taɓa samun irinta ba. Ya samu shaida daga ɓangaren wanda suka bi shi suka yi imani da shi, ya samu shaida daga wajen hatta makiyansa wanda ba su yarda da saƙonsa ba. A da can Abu Sufyan tun yana cikin kafirci ya je gaban sarkin Romawa. Sarkin Romawa ke tambaye shi labarin annabi, cewa menene matsayin mutumin da yake da'awar annabta ɗin nan a cikin ku? Shin bako ne a garin da yake ko ɗan dangi ne, kun san shi, kun san asalinsa? Abu Sufyan ya ce ɗan dangi ne, mun san shi, mun san asalinsa. Yake cewa shin a cikin ‘yan uwansa ko danginsa akwai wanda ya taɓa yin sarauta ko babu? Ya ce duk cikin danginsa ba wanda ya taɓa yin sarauta. Wani irin nau'ikan mutane suke bin shi? Rinjayen mutanen da ke bin sa, ya ce talakawa ne. Kun taɓa ganin wani ya bi shi kuma ya zo ya ce ya fasa? Ya ce ba mu taɓa gani ba. Yana yin ƙarya? Ya ce a'a. Yana saba alƙawali? Abu Sufyan ta yake so nake a tambaye ni wani abun da zan yi wa annabi ƙarya tunda ba na son shi. Yace amma ba na so a duba a fayil ɗina na tarihi a samu na taɓa yin ƙarya, ba da haka ba da na yi wa annabi ƙarya. Yace har sai da sarkin Rumawa ya ce da ni, shin yana saba alƙawali? Yace a nan ne na samu wata masakaɗa, na ce i to, a alƙawalin kan da muka yi da bai taɓa saɓawa ba, yanzu ko muna cikin wani alƙawalin ba mu sani ba ko zai karya ko ba zai karya ba. Yace a nan ne na samu abin da zan soki annabi da shi. Daidai lokacin da ya tsani annabi, bai imani da awarsa ba, amma ya ba da shaida akan dukan waɗannan halaye. Don haka sarkin Romawa ya ce to, na tambaye ka ɗan dangi ne, ka ce bako ne ko ɗan dangi, ka ce ɗan dangi ne. Ya ce to haka Allah yake, baya turo annabawa sai waɗanda suke da asali a cikin al'ummarsu. Amma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Dole sai yan cikin garin ake turowa, ba a turo bako. Yace na tambaye ka su waye suke bin shi, mawadata ne suke bin shi ko galibin su talakawa ne? Kace talakawa ne. Yace dama su ne mabiya annabawa tun fil asal. Na tambaye ka wani ya taba shiga addinin ya fita? Kace a'a. Yace kuma dama haka imani yake in dai ya cakuɗu da zuciya. Na tambaye ka mabiyansa raguwa suke ko karuwa suke yi? Kace karuwa suke. Cewa haka zal iman hatta yatimma, har sai ya cika, kullun karuwa zai ta yi. Yace in dai abin da ka faɗa haka ne, ina baka labarin mulkinsa sai ya zo nan inda takun kafa ta yake. In ji sarkin Rumawa Kaisar na Rum. Yanzu sai ya ce daga shugaban Qurayshawa cewa annabi mutumin kirki ne, shaida ce daga shugaban Rumawa cewa annabi mutumin kirki ne. A daidai wani lokacin suka ba da shaida? Daidai lokacin da suke kin annabi. Yanzu wannan shaidar a wurin mu ta fi shaidar da Abubakar ko Umar za su bayar, saboda su za a ce ai masoyansa ne, don haka suka ba da shaida dan yabansa. Amma waɗancan fa, marubucin da ya rubutu akan mutane 100 ɗin da suka fi kowa kirki a duniya, wa ya fara sawa a ciki? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin mutumin nan kafiri ne ko musulmi ne? Kafiri ne, amma ya ba da shaida a kansa. Duk wannan shimfiɗa ce na cewa mutumin da ya samu shaida a tsakanin mutane, maƙiyi da masoyi, Kafin shaidar ubangijin da ya halicce shi. Lalle wannan mutumin ya cancanta ya zama jagora, ya cancanta ya yi umarni a bi. Domin me ke sa mutane su ji sun gamsu da shugabancin wane? Ya samu kyakkyawan tarihi, ya kasance yana da rekod a cikin al'ummarsa, ya zanto mutum ne mai fasaha, mai basira, mai hangen nesa da sanin ya kamata, wanda duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara waɗannan. To kuma sai Allah ya ƙarfafa biyar da za a yi wa Annabi da ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma masu tarin yawa, waɗanda kaɗan daga cikinsu Allah ce kul ati'u Allah war rasul, ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Wa ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Ayoyi dai a cikin Alqur'ani sun fi saushurin masaki waɗanda Allah ke cewa mu bi Allah mu bi manzansa. Ma'ana in ka tashi kirgiya zaka sha wahala kafin ka kididdige ayoyin da ke cewa bi Allah bi manzansa. Menene abin da zaka fahimta ƙarƙashin cewa bi Allah? Menene abin da zaka fahimta ƙarƙashin kalmar bi manzan Allah? Lalle idan an ce bi Allah ana nufin bi littafinsa, bi maganganunsa, tunda ba shi yiwa ka ga Allah da ido ya wuce ballantana ka bi shi a baya. Abin da ake nufi ka bi umarninsa na ina? Na cikin Alkur'ani. Me ake nufi da bin manzan Allah? Ba shi yiwa ya ɗarsu a cikin zuciyarka ana nufin annabi ya fito ya bi titin nan mu bi shi baya. Abin da ake nufi bin abin da ya zo cikin hadisansa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zanto cewa asalin da ake fahimtar addini da shi shine waɗannan manya-manyan asalai guda biyu, kitabullah wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Har kullum mutum ba shi iya fahimtar addini ta wata maɗofana daban ba wannan maɗofanar ba, dole sai kitabullah shine littafin Allah da kuma sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Littafin Allah saboda littafi ne la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ba a sa tsammanin samun kuskure ko tufka da warwara ko kwan gaba kwan baya a cikin littafin Allah, babu wannan. Biyayya ga manzon Allah dan shine mutumin da yafi kowa kirki kamar yadda muka gabatar. Shine mutumin da Allah ya zaɓe shi ya turo don ya zama addinin, ya zama annabin duk duniya, sabanin annabawan da aka rinka tura su zuwa ga unguwa ko gari ko wata kabila guda, shi aka bai wa duniya gaba ɗaya. Lalle mutumin da ya samu wannan matsayin ya cancanci a shi. Mutumin da ya samu shaida a da da yanzu wajen makiya da wajen masoya ya cancanci a shi. In har ka bin shi sai ya zanto cewa me yasa ka bin sa? In ma ya kasance kana tuhumar shaidar da mutane suka fara akan sa, kai kana ganin baka gamsu da ita ba, don haka ba za ka iya bin sa ba. Ko ya zanto cewa akwai taɓin hankali da tare da kai, shi yasa ka kasa bin sa. To don haka ya jama'a, bin Allah da bin manzon sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake wajibi. To menene amfanin in tunatar da ku cewa bin Allah da bin manzansa abu ne wanda yake wajibi? Saboda abin da nake so an kai zuwa gare shi. Addinin musulunci Allah ya arzuta shi da 'ya'ya da yawa waɗanda suke dangantuwa zuwa gare shi. Kuma littafin da aka sanya ya yi jagorancin mutane a musulunce sai zanto littafi ne da aka rubuta aka saukar da shi da harshen Larabci. Kuma sai ya zanto majority din musulman duniya a waɗansu yare suke ba Larabawa ba, wanda ba Larabawa ba sun fi Larabawa yawa.
Yanzu ka ɗauki musulman da ke cikin ƙasashen Gulf gaba ɗaya, ba su kai musulman Indonesia ba adadin yawansu. Musulman Kuwait, Saudiya, ina ne, dukkan har haɗa su ba su kai musulman Indonesia yawa ba. To balantana ka haɗa da Pakistan, ka haɗa da Afghanistan, ka haɗa da musulman da ke cikin India, ka haɗa da musulman da ke cikin Afirka da sauran nahiyoyi na duniya daban, ka haɗa da musulman da ke cikin jamhuriyoyin da suka sami 'yancin kansu daga rusasshiyar tarayyar Soviet, kamar su Chechnya, kamar su Azerbaijan, kamar su Tajikistan, kamar su Uzbekistan da sauran ƙasashen da duk yawancinsu na musulmai ne. Daga can aka samu bujiman malamai irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim, irin su manya-manyan malamai ta fannonin ilimi daban-daban, duk daga wannan saƙon suke. To sai ya kasance wato ainihin galibin musulmai sun zo daga waɗansu yaruka daban wanda ba Larabawa ba, kuma littafin da zai jagorance mu koyi addini ya kasance an saukar da shi da harshen Larabci. Dole ya kasance an samu tangarɗa wajen fahimtar wani saƙo na cikin Alkur'anin nan ga mutumin da bai samu gamsasshen harshen Larabci ba, ko musamman ya naɗa kansa a matsayin wanda zai fahimtar da waɗansu addini. Da haka sai ya ɗauko ababen da ba su ne bai ɗora mutane a kai. Wani lokacin saboda ƙarancin ilimi, wani lokacin saboda mugun nufi, wani lokacin saboda guda biyun gaba ɗaya. Akwai mutanen da suka fito suke ganin cewa bin Alkur'ani, bin hadisi ba wajibi ba ne ba. Suka ce su Alkur'ani kawai za su bi. Suka ce bugu da ƙari abin da ya sa kasan dole sai mutum ya samu wani wurin rabewa. Suka ce in ma za mu yadda da hadisi, to hadisin da za mu yadda da shi zai zanto takaitattu ne, sai hadisan da ba su ci karo da Alkur'ani ba. Duk hadisin da ya ci karo da Alkur'ani to mu za mu jefar da shi gefe guda. A sakamakon haka sai suke bayar da bakin fatawoyi cewa duk a cikin Alkur'ani babu inda ka ce mace mai haila kar ta yi azumi, ba inda aka ce kar ta yi sallah. Wannan hadisi ne zo da shi, Qur'ani bai zo da shi ba. To tunda dai Alkur'ani bai zo da wannan ba, mu wannan hadisin mun rushe shi. Saboda haka i ta sallar ki kina cikin haila, yi ta azumin ki kina cikin haila. Su yaɗa irin waɗannan fatawoyi a tsakanin al'umma. Da dai sauran hukunce-hukuncen da suke ɗaukowa su bayar, idan ka tambaye su meye madogaransu, sai su ce da kai saboda wannan hadisi ya saba ma zahirin Qur'ani, mu dukkan hadisin da ya saba ma Qur'ani ba za mu yi aiki da shi ba. A gaskiyar al'amari babu wani hadisi ingantacce da ya inganta daga annabi wanda zai saba wa zahirin Qur'ani. In har kaga cin karo tsakanin Qur'ani da hadisi, to sai dai ka tuhumci kwakwalwarka, kai ne baka fahimta ba, kai ne ka fahimci cin karan, amma ayar da hadisin babu inda cin karo ke tsakaninsu da juna. In kuma ka ce za ka yi wannan, sai ka ta ɗaukan ayoyi ma wanda a zahirinsu in ka kalle su ga kamar sun ci karo da juna, amma kila ƙaramin fahimtar ka ne yasa ka fahimci haka. Da za ka ɗaga al'amari zuwa wanda ya ɗara ka fahimtan addini da ya wayar maka da kai, amma in ka takaito akan ka kai kadai sai ya kasance ka kasa fahimta yadda al'amura suke. Akwai wanda yake cewa a cikin Alkur'ani, a cikin hadisan da ake cewa sun ci karo da ayar Alkur'ani mai girma, ya ce akwai hadisan da suke cewa za a yi ceto ranar tashin kiyama, akwai hadisan da suke cewa mace za ta yi kaza, akwai hadisan da suke cewa kar a yi, ta kawo hadisai masu tarin yawa. Sannan ce to shikenan, in haka ne a cikin ayoyin Alkur'ani ma akwai waɗansu sun warware juna. Matukar ka jefar da hadisan can dan sun ci karo da aya, to ya za ka yi kai da ayoyin da suka ci karo da juna? Dole ka rinjaye da ɗaya akan ɗaya ko ka jefar da su su duka. Ubangiji ta'ala ya ce wala yu'zanu lahum fayatazurun, a ranar tashin kiyama kenan. Wala yu'zanu lahum fayatazurun, su masu laifi ba za a yi musu izini ba, ballantana ma su ba da hanzari. Ba wanda zai musu izini ballantana ma su ba da hanzari. Haza yawmu la yantiqun wala yu'zanu lahum fayatazurun, ba za su yi magana ba, ba za a yi musu izini ba, ballantana su ba da hanzari. Yanzu wannan ayar ta nuna wanda duk suka saba ma Allah, suka bauɗe ma Allah, suka bauɗe tafarkin manzansa, ba su yin magana ran tashin kiyama, ba ma za a ba su izini ba ballantana su kare kansu.
Amma sai wata ayar ta zo tana cewa summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Busa ƙaho ke da wuya idan aka yi musu tambaya sai ka ji sun furta cewa wallahi rabbina, muna rantsuwa wallahi ya Ubangiji, ma kunna mushriki na mu ba mu taɓa yin shirka ba. Anan sun yi magana ko ba su yi magana ba? Amma a can an ce ba za su yi magana ba. To ya zaka yi da wannan ayoyin? Kaga sai a ce sun ci karo da juna kenan. To ko wata ayar daban wadda ba wannan ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar tashin kiyama wani ne da ba za a tambaye wani mutum ba ko aljan dangane da laifin da ya taɓa yi, ba ya da matsayin ma da za a tambaye shi. Fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Sai kuma ga wata ayar can a cikin suratul Araf, Allah ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haqq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka turo musu manzanni, wallahi sai mun tambayi manzannin kansu. A nan rantsuwa Allah ya ce zai tambaya ko? A can ayar kuma ya ce me? La yusalu an zambihi insun wala jan. To ya zami kenan don nan ayoyi? A zahiri sai a ce sun ci karo da juna kenan. Idan kai ta ɗauko irin waɗannan, kai ta ɗauko irin waɗannan, suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. To tun lokacin sahabbai wani ya taɓa zuwa wurin Abdullahi dan Abbas ya masa tambaya cewa yaya Qur'ani ke warware junansa? Ya ce a'a, Qur'ani baya warware junansa, kai ne baka fahimta ba. Yace ya zaka ce baya warware juna? Sai ya karanto wannan ayar da makamantanta. Sai ce ka ga ranar tashin kiyama wani yini ne mai tsawo, yinin da Ubangiji ya kwatanta shi da cewa miqdaruhu 50 alf sana, tsawon yinin kamar tsawon shekaru 50,000 na duniyar mu. To don haka wannan mawaƙif ne daga cikin mawaƙif na ranar tashin kiyama. Akwai lokacin da za a tambaye su ba za su iya magana ba, akwai lokacin da za a tambaye su za su yi magana, akwai lokacin da za a hana su izini, akwai lokacin da za a yi musu izini, akwai lokacin da za a yi ƙin tambaya, akwai lokacin da za a tambaya, akwai lokacin da in an tambaye mutum ba zai iya magana ba, akwai lokacin da zai magana, akwai lokacin da za a hana harshen sa yin magana sai ya kasance gabansa ne suke magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Saboda haka matsayi matsayi ne, idan an wuce wannan wurin sai wannan wurin, daga wannan wurin sai wannan wurin. To sai ayoyi suka zo suna ba da labarin waɗannan wurare mabambanta juna. Abinda waccan aya ta bayar ta ba da labarin abin da zai faru a wani matsayi, wannan ayar sai ta zo sai ta ba da labarin kuma idan an zo wuri kaza abu kaza zai faru. Wannan ayar haka, wanda bai san haka ba da ya kalli ayoyin sai ce sun yi mai, sun ci karo da juna, an samu contradiction a cikin Alkur'ani, da haka bari ya watsar gaba ɗaya. Allah ko ya ce walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. To tunda wannan shine bayani a cikin wannan, a cikin hadisi ma ko da kaga hadisin da kai zaka ɗauka ya ci karo da aya, ko ka ɗauki hadisin da zaka ce ya ci karo da wato wani abin da Allah ya tabbatar cikin Alkur'ani mai girma, to lalle sai dai ka tuhumi kwakwalwarka, ita ce bata gane ba. Amma ba cin karo tsakanin abin da Allah ya tabbatar da abin da manzon sa ya tabbatar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Imamu Shafi'i ke faɗa a cikin littafin sa mai suna Ar-Risala, Muhammad ibn Idris Shafi'i ya ce sunnar annabi ko hadisin annabi kashi uku ne. Kashin farko, hadisi ya zo da wani hukunci daidai yadda aya ta kawo, ba rigi ba ƙari, sai ya zanto kamar yana ƙarawa ayar ƙarfi ne don su yi tarayya shi da aya wajen bayar da hukunci guda. Kashi na biyu, hadisi ya zo da wani hukunci filla-filla yayin da aya ta kawo shi a dunkule. Wannan ko yana da yawa cikin Alkur'ani. Ayoyin da suke magana akan sallah sun kawo aya sallah ne a dunkule, ba inda aka yi maganan adadin rakawoyi a ce azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asubahi biyu, duk cikin Qur'ani ba inda aka ce wannan, kawai ta aka yi kuyi sallah. A ina aka samu ƙarin bayanin adadin rakawoyi? Cikin hadisi.
Duk cikin Alkur'ani mai girma ba inda aka ce ga irin dukiyar da za a fitar mata zakka, ga wadda ba a fitar mata. Allah ce ai kawai ku fitar da zakkar dukiyar ku. Amma hadisi ne ya tantance cewa zakka kala kala ce. Akwai ta kayan noma wanda iri kaza ake fitarwa kuma ga abin da za a fitar. Akwai ta dabbobi, duk cikin dabbobi kala kaza ne kadai ake fitar musu, amma kala kaza ba a fitar musu. Akwai ta kuɗi, sai sun kai adadi kaza kuma a bayar ga kaza. Wannan bayani duk daga cikin hadisi ne aka samu, amma ba a cikin ayar ba. Sai ya kasance hadisan annabi na ƙarin bayani game da waccan aya. Hukunce-hukunce da dama na Alkur'ani na addinin musulunci sharhi ne daga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da aya ta kawo abin a dunkule, sai annabi ya ƙara bayani cikin hadisi. Sunnar annabi kashi na uku shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hukunci cikin hadisi wanda ƙarara babu shi ko da a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa, kamar zakatul fitr. Duk cikin Alkur'ani mai girma ba inda ayar da zaka samu wadda zaka ce tana nassi akan fitar da zakatul fitr, zakar fidda kai. A hadisin annabi ne da ke cikin Bukhari ko Muslim, da Abdullahi da Umar ke cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sadaqatul fitr ala muslimin. To kowanne daga ciki kuma sako ne daga bakin annabi, ya zama wajibi a bi. Saboda mai dan haka muka gabatar da ayoyin da ke cewa abi Allah, abi mai abin manzansa tun a karan farko, dan ka haɗa dangantakarsa da wannan abin da muke so mu shiryar da waɗancan mutane masu irin wannan tunani zuwa gare shi. Saboda haka kaga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin su kenan. Gashi Allah ya bashi Qur'ani, ya bashi hadisi. Har annabi ke faɗa cikin hadisi da kansa ke cewa laqad utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani alqur'ani mai girma tare da kwatankwacin sa tare da shi. Qur'ani mai girma da kwatankwacin sa tare da shi shine hadisi kenan. To sai su sake ja da kai wani wurin daban, sai su ce da kai to ai mu ko da a ce ba cin karo da juna tsakanin hadisi da Qur'ani, mu a cikin Alqur'ani Allah ya ce kar mu yi imani da hadisi, fa ba ayi hadisin ba da huyuminu. Wa Allah ce da wani hadisi za su yi imani ba da hu bayan shi Alqur'ani? Ai babu wani hadisi da za a yi imani da shi. A tsammanin su wannan ayar za ta goyi bayan su kan wannan ra'ayin su. To sai ka tambaye shi me ake nufi da hadith a cikin wannan ayar. Inda jahilcin ke bujiro musu akan irin wannan wuri har kullum a abin nan a ɗaiɗaikun kalmomi na larabci suna da ma'anarsu daban saɓanin ma'anarsu a shari'ance. Dukan kalma tana da ma'anarta a larabce, tana da ma'anarta a shari'ance. Ma'ana idan aka ce hadith a larabce duk balarabe ya san hadith, amma idan aka ce hadith a wurin malaman shari'a za su yi maka definition din hadisi. Mai hadisi? In sun tashi maka definition din hadisi sai su ce hadisi shine abin da annabi ya faɗa ko ya aikata ko aka aikata a gaban shi bai hana ba, sunan shi me? Hadis. Amma idan na ce hadis a tsabagen larabci ina nufin sabon abu, sabo fil. Hadith daidai yake da kace jadid. Haza baitun jadid, haza baitun hadith, ma'anarsa ɗaya a larabci, sabon abu. To da Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, me yake nufi da hadith a nan? Shin hadisi a tsabagen larabci da muka saba na yau da gobe yana nufin sabo, ko kuma hadith wato a definition din hadisi a wajen malaman hadisi, wanne Allah yake nufi? Kaga abin da Allah yake nufi hadisi a larabci, ma'ana bayan zuwan annabi babu wani sabon abu da zaka buƙata, tunda annabi ya zo ya isar da abin da aka turo shi da shi, to baka bukatan sabon abu daban wanda ba annabin ne ya zo da shi ba. Mu ko hadisin da muke magana akan shi, wa ya zo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka kira shi da suna sabon abu? Ba za ka kira shi da suna sabon abu ba. Kuma misali, idan ka ce da Alkur'ani kaɗai za ka yi aiki ba ruwanka da hadisi, daidai kake da mutumin da ya zo gina makaranta, katafariyar makaranta, ya tsara mata syllabus, Ya komai da komai. Ya sa rana aka zo aka sai fam aka cike, aka zo aka fara registration. Da aka gama registration sai ya ɗauki kofi na wannan syllabus ɗin da duk ake buƙata a karanta a kowane zangon karatu, a kowane shekaran karatu, sai aka rarraba ɗalibai, aka ba su references, kowa ya je ya saya ya gama ya karanta a gida. In ya karanta shi kadai, bayan shekara 4 ya zo a bashi takardar shaida ta digiri, ba malami ba komai. Ina jin in kai haka aka sa maka sauna sarkin mahaukata ba a yi laifi ba. Da dukkan masu hankali ba za su yi tarayya da kai cikin yarda da kai ba kan wannan matsayi naka. Dole kowane littafi yana bukatan mai malamin da zai karantar da shi. To sai Allah ya saukar da Alkur'ani daga sama ba tare da malamin da zai bayanin wannan littafin ba. Me ya amfanin zuwan annabin in ya zanto cewa baka buƙatar maganarsa ko ɗaya, Qur'anin kake so? Da sai Allah jajjefa mana warkokin Qur'anin duk mu cafe, kowa ya photostat ya kasance yana da kofi a gidansa, baka buƙatar malami mai sharhi. Amma tun da har ya turo annabin, kuma annabin ya zo shekara 13 a Makka, ya zo shekara 10 a Madina, ya yi yaƙi har sau 13, ya yi tafiya, ya gwagwarmaya da mutane, ya aura, ya auras, ya siya, ya sayar tsakanin shi da mutane, ya kulla dangantaka da zumunci tsakanin shi da jama'a. Duk ko menene wannan ayyukan da ya rinka yi ba fassaran abin da Qur'ani ya kunsa ba? Qur'anin ne da aka faɗe shi annabi ke aikata shi a aikace da magance don ku gane ma'anansa. In ba an yi abin ba, a karance ya karantar da su, kuma ya rinka yin ayyuka na sallah practical. Zai ba su abin theory kuma ya zo abin practical. Saboda in ba wannan a iya fahimtar abin da wannan littafin ya kunsa. Shi yasa da annabi zai koyar da sallah yayi wa sahabbai, ya fa nuna musu lokacin sallar. Da sai ya ce ya Allah ce inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa aqimis salat tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra lizakirin hafizu ala salat. Duk wannan bai wadatar ba. Yanzu nan sun san abin theory, da ya zo zai practical me yayi? Mimbarin da yake juma'a ya hau kai dan saboda na nesa na kusa su hango shi, ya kabarta ya kalli gabas, yayi karatu. Idan zai ruku'i sai ya da baya da baya soko daga kan mimbarin, yayi ruku'i, yayi sujada. In ya dago zai shiga wata raka'a, ya sake hawa ya hau kan mimbarin, har sai da ya gama ya wayo cewa sahabbai inna ma fa'altu haza lita'tammu bi wa lita'allamu salati, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. Karanta ta a Qur'ani kadai ba zai wadatar ba, sai kun yi kofeyin daga wurin wa? Daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zai tafi aikin haji sai ya shela aka hada mutane sama da 40,000 tun daga Madina, inda Annabi tsaya a Zulhulaifa zai ɗauki harami, ya kuɓe kayan gida ya sanya harami, ya hau duk abin da ya yi sahabbai sun haddace kararrab, musamman Jabir dan Abdullahi. Dan hadisin Jabir dan Abdullahi shine umda a cikin babin haji. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanda Jabir bai ruwaito shi a ciki ba. Mafi tsawon riwaya kenan. Tun daga lokacin da ya fito Madina har ya koma Madina, kuma yana cewa mutane khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Yace ku koyi aikin hajjin ku daga wurina, mai yawa daga wannan shekara ba zan sake haɗuwa da ku ba. Da duk sai a ce ba a bukatan wannan ya bakin Allah, ba dai ka ba mu Qur'ani ba, shikenan kowa ya rubuce ya ajiye a gida. To duk ba sa hararo irin waɗannan al'amurra. Galibi saboda son zuciya, galibi kuma saboda ƙarancin karatu, wani lokacin kuma saboda dukkan ababen guda biyu, sai mutum ya zo fuskanci irin wannan ya ce ai shi ba ruwan shi da hadisin annabi, ai mu duk abin da Qur'ani bai kawo ba yan hadisi ya zo da shi ba ruwan mu da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala kuwa da ya saukar da Alqur'ani sai ya dora annabi nauyin bayani dangane da abin da ke cikin Qur'ani. Ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Hakika mun saukar da wannan zikiri a kanka, shine Alqur'ani. Dai idan an ce azzikiru ana nufin Alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilaihim Wa la'allahum yatafakkarun wa innahu lazikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati Allah. Duk in an ce zikir alquran, Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da zikirin nan litubayyana linnas, dan ka bayyana mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun, dan su yi tunani. Ibn Taymiyya yake cewa kenan abu guda biyu, az-zikru al-bayan, az-zikru huwa al-qur'an wal bayan huwa al-hadith. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. A wani wurin a cikin dai suran kuma ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi. Ba abin da ya sa muka saukar maka da littafi sai dan ka bayyana musu abin da zai faru na saɓani wajen fahimtar littafin. Shi yasa muka saukar dan ka bayyana saɓani. In an ƙyale Qur'ani kowa sai fassara shi yadda yake so, amma ba abin da zai zama raba gardama sai me? Sai hadisi. Duk fassarar da ta samu goyon baya daga hadisi ita ce fassara halattacciya. Duk fassarar da bata samu goyon baya daga hadisi ba ta zama yar jabu, bugi ba giran fassara kenan, wanda ba za a aiki da ita ba. To saboda haka wannan ayar fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun tana nufin alhadith bi ma'ana aljadid, ma laysa hunaka shay'un jadid ba'da alquran ba'da maji'in nabi yu'minu bihi almu'minun illa hadha alkitab, illa bayanu allazi sahaba hadha alkitab, sahaba nuzul hadha alkitab. Dole sai wannan qur'ani, sai bayanin da ya jibinci wato abin da qur'ani ya fito da abin da qur'anin ya kunsa. Sai su ce kuma ai Allah ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, bai ishe su ba mun saukar da littafi ana saukar maka. Duk wannan zaka iya kure su cikin ruwan sanyi, sai ka ce an ma ban fita wajen littafin ba, dan hadisi ba a wajen qur'ani yake ba. A cikin qur'ani ne muka karanto atiullaha wa atiur rasul fa in tanazatum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul. Shin wannan Allah da ar-rasul abu ne biyu ko abu ne ɗaya? Biyu ne. Lalle atiullah kuma me kenan? Qur'ani. Wa atiur rasul shine kuma me? Hadisi. In ka ce kuma sai qur'ani kadai zaka bi, to kenan yanzu kai Allah ya maka umarni ka abu biyu, ka ba abu biyu, ka ce ba za ka bi biyan ba sai ɗaya kawai zaka bi. Shi kuma biyu ya ce. In kuma ka ce duka da na farkon da na biyan da Allahu da Rasul duk abu ɗaya ne, sai a ce ka tuhumci Allah da gwaranci. Yanzu yana so ya ce abu guda ɗaya ne kuma sai ya faɗi biyu. Wanda ko kai wannan aka tuhumce ka da wannan za a ce ka yi dolanci. Ballantana ka jingina wa Ubangiji subhanahu wataala wannan. Saboda haka ya jama'a, wajibi ne bin littafin Allah, wajibi ne bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rage ka'ida guda ɗaya da suke kafa hujja da ita. Sai su ce Allah ya alƙawarin zai kare Qur'ani amma bai alƙawarin zai kare hadisi ba. Asalin wanda suka fito da wannan ka'idar yan bid'a ne, to amma kash sai ta yaɗu hatta cikin Ahlus sunna suke maimaita ta a bakunan su. Amma asalinta ka'ida ce mabniya ala shafa jurufin har ma ussisat ala taqwa. Ka'ida ce ba ta da asali. Su ce Allah ya alƙawarin kare Qur'ani amma bai alƙawarin kare hadisi ba. A ina kuka samu wannan ka'idar? A ina me zaka dogara da shi wajen tabbatar da wannan? Saboda Allah ya alƙawarin kare shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci kuma da me aka gina ta? Da Qur'ani da hadisi. Allah ya alƙawarin kare Qur'ani, Qur'ani kuma na ɗauke da bayani. Yanzu kenan kana nufin Allah ya alƙawarin zai kare gundarin bakin amma bai yi alƙawarin kare fassaran ba. Fassarar na iya salwanta, gundarin bakin na nan. Ba shine abin da wannan maganar mai take nufi ba, haka take nufi ba? In ka ce Allah alƙawarin kare Qur'ani bai alƙawarin kare hadisi ba, kana nufin ka ce mana Allah ya alƙawarin zai gare mana, zai kare gundarin bakin alƙur'ani amma bai alƙawarin kare mana mai fassaran ba, bayanin wanda shine hadisi din. To ya za a yi kuma ka samu iya fahimtar gundarin bakin da baya da fassara? Waye zai maka fassaran kenan? Kuma duk wanda ya kawo sabon abu ya jama'a na addini a yau, Kana da kotun da zaka kai shi ka kure shi, wanda daga nan ba zai iya samun damar yin appeal ba. Ka ce da shi, yaushe aka aiko annabi? Yau shekara 1400 da wani abu ko? Da 17. Da aiko wannan da yin hijira ma kenan. Amma aiko annabi ka ƙara 13 a kai. Da 20 kenan. Shekara 1420 da aiko annabi misali. Da 30 kenan ko? Da 30 ka nake son ce. To daga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo har ya kammala addini ya tafi. Kuma karni musulmai suka yi ta rayuwa har ya zuwa zamanin ka yau. Yanzu kai da ka kawo mana wannan ka'idar cewa da Qur'ani kaɗai za ka yi aiki ba za ka yi aiki da hadisi ba. Shin kana da magabaci cikin sahabban annabi ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina da ya ginu akan wannan abin da ka ginu a yau? Ko kai ne kadai ka gano abin da waɗancan mutane ba su gano ba? In ya ce yana da magabaci a cikinsu, shikenan sai a ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawo hujjar ka mu gani. In ya ce a ai ba dole ba ne sai na koyi da su ba, Qur'ani ko wani iya karanta ya fahimta, to kaga zama dan rudani kenan. Yanzu duk musulman da suka shuɗe shekara 1400 akan kuskure suke, sai kai yanzu da ka zo kake daidai? Kai kadai? Sahabban da suka yi tarayya da annabi a lokacin yaƙin Badar, suka yi tarayya da shi a Uhudu, suka je gazotul Khandaq, suka je gazotul Tabuk, suka zo Hunain, suka zo fatahu Makka, suka je gazotul Khaibar, suka je Banal Mustaliq, suka je ina ne, duk ba su fahimci addini ba. Zaman su da suka yi da annabi duk ba su fahimci wannan ayoyin ba, sai kai yanzu fahimtar ka ta fita su. Yanzu a nan banda ma su kan su sahabban da kai da dolanci, ka soki annabi da rashin iya karantarwa. Ya karantar da mutane har shekara a jawo hadisi ka ce sadaqallahu alazim, aya ce ta alqur'ani, amma fassaran da ka bata, shin kana da magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai? Ni da iyakacin sani na san sahabban nan su suka rayu da annabi lokacin da ake saukar da alqur'ani tun a Makka, suka yi hijiran farko zuwa Habasha suka dawo, suka sake yin ta biyu suka dawo, sannan suka taho Makka, suka yi diya yaƙe da annabi. Kuma akwai lokacin da su suke zuwa su tambayi annabi wata tambaya, annabi bai san ansa ba, yayi shiru, Allah ya saukar da aya ya bayar da wahayi akai. Gashi nan Allah yana ta faɗa cikin Alqur'ani, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin nas wal Hajj. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al afu. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha. Wa yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat.
Allahu Akbar.
Suwaye waɗanda Allah ke cewa suna tambayar ka? Suwaye? Waye ke ba da ansa kuma? Allah da kansa. Shi yanzu mutanen da suka yi fatawa, Allah ya jibinci nauyin ba da ansa. Da su da wanda zai zo yanzu a wannan zamanin, wa ya kamata ya fi wani fahimtar abin da Qur'ani ke cewa? To sai mutum ya kawo sabuwar fahimta a cikin Alƙur'ani wani saɓanin tasu. Tawa za a ɗauka, tashi ko tasu? Da haka idan mutum ya zo ya kawo aya, ya kawo hadisi, fassara ayan da hadisin baya wadatarwa sai in fassararsa ta dace da fassarar sahabbai ko tabi'ai. Matukar mutum ya kawo sabuwar fassara sabanin ta sahabbai, sabanin ta tabi'ai, to dole ya zanto ɗayan biyu. In ma ya zanto ya ɗauka sahabbai gaba ɗaya ba su fahimci addini ba, don haka shi ya fi su fahimta, don haka ya kawo fassara kishiyan tasu. In ma ya ɗauka cewa sun fahimci addini amma ɓoye suka yi ba su faɗa ba, shi yanzu yana ganin lokaci ya yi ya faɗa. In ma ya kasance yadda tashi ce kuskure, su sun fahimci daidai kuma lallai sun isarwa da musulmai daidai, shine yayi kuskure. Cikin waɗannan ababen guda uku, wanne ne zai fi zaman lafiya gabawa? Number one ko number two ko number three? Na farko dai yana tuhumar ba su iya ba, ba su fahimta ba, shine ya fahimta. Na biyu, ya yadda sun sani amma ɓoyewa suka yi ba su sanar ba, da haka shi yanzu ya zama jarumi da yake da jarumtar da zai sanar. Na uku, ya yadda cewa lalle sun fahimta kuma lalle sun isar daidai suka yi, shi yanzu kuskure ya abin da yake yi.
Dole mutum baya da hanya ta huɗu, dole ya zaɓarwa kansa ɗaya daga cikin guda ukun nan. To amma babban abin da ke kawo irin waɗannan matsaloli shine galibin mutane wato suna ribantar cewa ba mu da hukuma ta musulunci wadda in ka yi barna za ta kama ka ta ladabtar da kai, to sai kowa ya ci karansa ba babbaka, baya jin kunyar keta dokar Allah ko ta manzansa, tunda babu wata bindiga da aka daga dan a harbe wanda ya keta dokar Allah, amma yana jin kunyar ya keta dokar gwamnatinsa misali. To wannan shine illar dan adam, lokacin da duk ya kasance babu wata tsumangiya da za a yi masa barazana da ita, to sai mutum ya yi abin da ya so cikin addini. Lokaci ya yi da musulmi zai kasance ya shiga cikin taitayinsa a cikin harkokin addini, babu ra'ayi a ciki, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma lalle a tafi bisa ga fahimtar magabata, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗancan mutane da Allah ya zaɓarwa annabi su kasance tare da shi, lalle fahimtar su game da addini ta ɗara fahimtar duk wanda zai zo bayan su. Lalle duk wanda zai fassara wata aya ko hadisi ya samu goyon baya daga cikin maganganun su, in bai samu goyon baya ba za a ɗauki fassararsa a matsayin fassara ba, inda zai kwana yanayi, musamman a ƙarshen yanzu ɗin nan wanda larabcin na mana wahala wajen fahimtar sa hakikanin fahimta. Ta yaya mutum zai dogara da tsabagen larabcin sa ya iya fassara Qur'ani, ya fassara a irin yadda yake so kawai don saboda son zuciyarsa? Wannan su ne mutane na farko da na so in jaddada mana wajibcin bin Alkur'ani da hadisi, dan da wannan ne za mu iya kaucewa abin da irin wannan mutane suke yawo da shi na rudani a cikin al'umma. Mutane na biyu da na so in karantar da mu, lokacin su ba zai yiwu ba, domin yanzu na ga har ƙarfe 8:10, wanda sai dai in dakata a nan gurin, sai dai in Allah ya sake haɗa fuskar mu kuma a wani lokacin daban a ma tattauna kuma kan waɗansu matsalolin. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Kuma ina godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara wannan ziyara domin haɗuwa da yan uwa a wannan masallaci mai dumin albarka. Kamar yadda nake miƙa godiya karo na biyu ga jami'an kula da wannan masallaci tun daga kan liman da sauran mataimakansa bisa ga wannan dama da suka bani ta ganawa da yan uwa. Ina godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za a kira sallah sannan sai a ansa abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi insha Allah. Ai biyu ne, amma me yasa aka mayar da lamiri ya zama ɗaya? Shine abin da kake neman bayani. Aha. Malamai suke cewa dalilin mayar da lamiri zuwa ya zama ɗaya saboda nuna wajabcin biyayya ga Allah da biyayya ga manzan Allah ta fuskar wajabcin biyayya kamar abu ɗaya ne, duk da cewa abin bin iri biyu ne, amma wajabcin ɗaya ne. Ma'ana ba a cewa wajabcin bin Alkur'ani yana da ƙarfi sama da bin hadisi, daidai suke da juna wajen wajabcin bi, da haka sai lamiri ya koma guda ɗaya. Akwai misali irin wannan a cikin Alkur'ani, sai Allah ya kawo abu guda biyu sai mai da lamiri ɗaya. Misali Allah madaukakin sarki ce wasta'inu bis sabri was sala, sai ce wa innaha, bai ce ba wa innahuma, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sannan Ubangiji ce wa yazara aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha, bai ce ba ilaihima, tare da abu guda biyu ne, tijara da kuma lahawan, sai ce infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Sannan cikin kisar Annabi Adam da matarsa Hawa, shaidan ya zo ya yaudare su, sun ci ganyen itaciyar da aka hana su ci, su biyu suka ci, kamar yadda lafazin Qur'ani nuna, fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Allah kuma ya kiraye su, wa nadahuma rabbuhuma, ya ce alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma. Kaga da ana magana da su su biyu a mubin, har suka yi addu'a qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wajen karɓar tuba kaga istighfari duk tare suka yi, amma sai Allah ce fatalaqqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, bai ce ba alaihi ma.
Wanda tabbas kuwa Hauwa ma an yafe mata, amma me yasa aka ce alaihi? To malamai suka yi ta kai kawo cewa duk abu guda biyu malizinta juna ya halatta ka kawo ɗaya ka ƙyale ɗayan, dan saboda ɗayan yana lizinta su ko da ba a faɗe shi ba. Wannan ka'ida ce ko doka ta harshen Larabci. A babban abin da zai ƙara wayar mana da kai, mun san cewa mai kalmar shahada ta kunsa la ilaha illallah, sai kome Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah ita kadai tana wadatarwa? Sai mutum ya ce me? Muhammadu Rasulullah. Amma sai annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen maganar sai zanto la ilaha illallah bai kame ba. Amma dole sai da ita a ciki. Yawwa, amma saboda duk abin da yake guda biyu malizinta juna ya halatta ka kawo ɗayan ko da ba kawo ɗayan ba, kana nufin su su biyu. Wannan ka'idar Larabci ce haka. Da haka Allah ce wallahu wa rasuluhu aqwa an yurduhu in kanu mu'minin. Na'am. Sai kai ko na rikici akan mazhaba. Misali kamar mutum ya ce dole sai an bi mazhaba kaza kaɗai za a yi addini, duk wanda ya saba mazhaba kaza kamar bai daidai ba. Wannan kuskure ne. Asalin abin da Allah ya wajabta bi shine bin littafinsa da kuma bin sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba a wajabta mutum bin wata mazhaba cikin mazhabobi ba. Ina fata an fahimta. Domin mazhaba ta farko ita ce mazhabar Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit. Ita ce mazhaban farko dan ya girmi duk sauran. Shi tabi'i ne, bai rayu da annabi ba, amma ya ga waɗansu daga cikin sahabban annabi. Waɗansu malaman suka ce ya ga mutum ɗaya ne, waɗansu suka ce ya ga biyu. Na biyunsa sai Imam Malik ibn Anas, wanda shi bai maga kowane sahabi ba, shi tabi'ut tabi'ina ne, ya ga tabi'ai ne. Na ukunsa sai Imam Shafi'i, wanda ya yi ɗalibta a hannun Imam Malik ibn Anas. Na huɗu sai Imam Ahmad ibn Hanbali ash-Shaybani al-Marwazi, wanda shi kuma ya yi ɗalibta a wurin Imam Shafi'i. Waɗannan malamai guda huɗu gaba ɗayansu ba wanda ya sanya wata rana ya ce ku zo jama'a ina bikin kafa mazhabata kuma gashi ku zo ku bi ta, ba wanda ya yi wannan cikinsu. Kowanne ya karantar, ya wa'azantar, kuma Allah ya arzuta su da ɗalibai. Irin fatawoyinsu da suke yi ɗalibansu suka rinka rubucewa, yadda ka san malami na ba da lakca a jami'a ɗaliban ka na rubuta har su yi hand out. To haka su ma suka yi ta rubuce fatawoyin malamansu. Waɗansu sun zo Madina daga wani gari daban, kamar daga Andalus, yammacin yamma, daga Spain, suka zo Madina suka karatu wajen Imam Malik. Da suka karantu bayan da su so koma garinsu. Kaga duk abin da ya bayar na fatawa tun da shi suka ji shi su ma za su je su yada a garinsu. To ta hanyar haka ne waɗannan mazhabobin suka yaɗu. Gwargwadon yaɗuwar ɗaliban wannan malami, gwargwadon yadda fatawoyinsa suka yaɗu. Amma ba shi ne ya ce da gari kaza da gari kaza ko ƴan mazhabata ne, da gari kaza da gari kaza kuma ƴan mazhabar wani ba ne, ba wanda ya faɗi wannan. Kuma waɗannan ba su kaɗai ne mazhabobi ba, amma su suka fi shahara. A zamaninsu akwai malamai wanda ba su kasa su ba wajen ilimi da tsoron Allah da komai, amma baiwa ta ɗalibai Allah na bambanta mutane. Za ga wannan yana da ilimi Allah bai bashi ɗalibai ba, wannan kuma yana da ilimi Allah bashi ɗalibai masu albarka da za su yada iliminsa. To don haka dai ba wajibi ba ne bin wata mazhaba cikin mazhabobi. Dangane da alaƙar musulmi da mazhaba, alaƙar al'ummar musulmai da mazhabobin fikihu, alaƙa ce iri uku. Ɗaya ce wadda take daidai, biyu duk kusan kuskure ne. Akwai kashi na farko, su ne waɗanda za su ɗauka in dai suna cikin mazhaba ba ruwansu da kowace aya kowane hadisi ma. Abinda mazhaba ta ce ya wadatar da su, inda za a kwana kana kawo aya ba ruwan shi da ita. Me aka ce a cikin littafin mazhaba shi kawai in an faɗi nan an yi daidai. Wannan kuskure ne.
Wato nan ya zama shi wannan ruwanka da hadisi.
Kuskure ne, ba ruwan shi da hadisi kenan. Na biyu sai wanda kuma su kuma za su ce gaba ɗaya ma mazhabobin nan bid'a ne, a watsar da su gaba ɗaya, a wance kali da su, a ƙona littattafan su kara ya amfani da su. To wannan kuma shi ma kuskure ne. Na uku su ne wanda suka tsaya tsaka-tsakiya, duk abin da littattafan mazhaba suka tabbatar wanda ya dace da Qur'ani da hadisi a bi, abin da aka samu kuskuren ya kauce wa Qur'ani da hadisi a ƙyale shi, abu Qur'anin da hadisi a ƙyale wannan abun.
Su kuma wanda suka gabata a roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu, ba zagi ba cin mutunci. Wannan ita ce hanya tsaka-tsakiya, hanyar adalai da Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ina fata mun fahimta da kyau. To.
To abin cewa nan ma
Cikin ilimin da kake baiwa mutane, lokaci guda bana iya samun ɗalibi da ya zo neman matakin ilimi na farko in ce zan shigar da shi cikin waɗansu ababai daban masu zurfin da hankalinsa baya ya ɗauka. Na haka duk malamai sun yadda mai neman ilimi a mataki na farko za ka iya karantar da shi littafin mazhaba, amma kar mutum ya ɗauka dan ya karance littattafan mazhabarsa shikenan ya gama zama malami. Yanzu ya gama da matakin ilimi na farko kenan, sai ya shiga mataki na biyu. Shine duk maganar da ya karanta cikin muktasar ko Izziya ko risala, kuma ya nemo dalilin da yake goyon bayan ta cikin Qur'ani ko hadisi. Dan miyar sai ya sa mata gishiri, in ba haka ba ta zama miya ba. Dan za a zo a tambaye ka ce me hujjar kauri kaza, kawai ka ce mai ahlari ya ce, wannan ai bai isa ba. Za a ce yaushe aka haifi mai ahlari? Ai kwanan nan ne, ai shekara kaza ne. Amma da zaran ka ce Allah ya ce, ka gama. Annabi ya ce, ka gama.
Allah ya fahimtar da mu baki.
Idan ka ce annabi ya ce, sai ka ce kuma shine ma abin da mai ahlari ya tabbatar, sai ka ga nurun ala nur kenan. Amma ka tsaya haka sai mutum ya zama ba gidaje haka bai sani ba.
Allah tsare mu.
Waɗansu suna cewa idan an ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wai shirka ne, wai saboda Allah ya ce a kira shi shi kadai, kar a kira shi tare da wani, dan ya ce fala tad'u ma Allahi ahada. Idan ka ce rasulullah kamar kayi shirka kenan. To kaga duk wannan yana cikin jahilci. Duk mai wannan babban abin da yake damunsa shine jahilci. A yi haƙuri idan na kausasa murya ko na kausasa harshe wajen jifan su da jahilci. Kila damuwa ta da sukan wani abu da suka yi wanda duk musulmai suka yi ittifaki da shi, shi ya kawo in rasa kalmar da ta dace da in faɗa musu irin wannan kalmar. A gaskiyar al'amari shine a cikin Alkur'ani mai girma gashi mun koro, Allah ne ya ce atiyu Allah wa atiyu rasul a cikin ayoyin Alkur'ani, kuma ya ce wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma ba annabi matsayi sama da sauran matsayin ɗaiɗaikun mutane. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kuma ya bashi kamben cewa shi annabi shine amana na hana saukar azaba cikin mutane. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kuma ya nuna yadda annabi ke jin tausayin mu, yake roƙa mana sauƙi cikin al'amurra. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Maganar annabi ba daidai yake da sauran ɗaiɗaikun mutane ba, saboda kuskuren fahimta ne da suke wannan magana ce da suka gina ta kan jahilci mara asali. In ba haka ba kenan idan mutum ya zo ya shiga musulunci sai ce la ilaha illallah kenan a wajen su, ko da bai yarda da manzancin annabi ba, ya yarda Allah kadai za a bauta ya wadatar. Wannan shine abin da za su nufa kenan, ko da bai yarda da manzancin annabi ba ya biya.
Malam, wannan ya zama kamar ma faɗar Kirista kenan.
To shine ba su zama musulmai ba, eh, ba su yarda su zama musulmai ba har yanzu. Allah ya tsare mu. Na'am. Eh. Inda ya ce a Malikiya ma ba a yin sallama biyu. Fatawar Imam Malik a cikin Mudawwana shine kai sallama biyu a cikin Mudawwanatul Kubra. Saboda haka magana akan sallama ɗaya ko sallama biyu bai kamata musulmi su tsaya su yi ta nana ta taba shekarar shekaru. Annabi ya yi sallama ɗaya, ya yi sallama biyu. Mafi rinjayen abin da ya yi shine sallama biyu. Sallama ɗaya, kamar yadda Aisha ta nuna, annabi na yin ta ne a cikin kiyamun laili kaɗai idan ya tashi sallan dare sauransu. Duk da haka malamai sun ba da fatawar halaccin idan mutum ya yi sallama ɗaya cikin sallah ya halatta, amma baka isa baka kore sallama biyu ka ce babu ita a musulunci, bayan ita ce mafi rinjayen abin da annabi ya a rayuwarsa. Kuma ma inda zaka san cewa suna jahiltar hatta littattafan mazhaban Malikiya. Su fa mazhaban Malikiya ma kai ma mu sallama uku zaka yi, ba ko biyu ba, uku. Saboda dan liman yayi sallama zaka yi masa sallama da wani a daman ka yi, idan akwai wani a hagun kuma ka sake yi sallama na. To ana ka samu wannan kuma ta uku. Haka yake a littattafan mazhabar Malikiyar kanta, ba ma wai biyu ba, uku ma suka ce a yi. Wato abin da yake haɗuwa wani lokaci da son rai, kuma cutar da take damun waɗansu daga cikin malamai shine In aka ce ga wani sabon hukunci wani malami ya faɗa ba ni ba, sai in ce sai na faɗa da abin tunda ba ni na fara fito da shi ba. To kaga wannan ya zama ba manufar addini, kuma an shiga wani abu daban ba addini ba. Matukar abin da wane ya faɗa gaskiya ne, a sai in goyi bayan gaskiya duk inda ta fito. Rigimar mu tsakanin ni da kai in muna rashin fahimtar juna daban, kamata in mun zo fagen addini a manta da wannan. Mu shiga ɗaki mu yi kutufo, amma in mun fito addini mu faɗa mutane gaskiya.
Allahu akbar.
Tunda ba kayan gadon gidanku ba ne, ba kayan gadon gidanmu ba ne ba.
Allahu akbar.
To amma ɗansu ba sa ganewa siyasar da ke tsakaninka da wane, ta rigimar ku tsakaninka da shi, sai ka sa dole ta zama ta addini ƙarfi da yaji, ta yadda duk abin da ya faɗa na addini ba za ka yadda ba in dai ba kai ba ne ba. Shi ma ce duk abin da wane ya faɗa ba zai yadda ba. To wannan ya zama son zuciya kenan.
Ana mana isa.
Magabata ba haka suke ba. Magabata sa iya saɓani kuma kowa na girmama kowa ta fuskar addini. Me ya faru lokacin da Usman dan Affan ya zo aikin haji? Aka tambaye shi sallah, me ya kamata masallaci ya rinka yi na adadin salloli a aikin haji? Yace kowace sallah ba wani kasaru sai an cika ta. Abdullahi dan Mas'ud, me ya fatawarka? Yace kasaru ra'ayi, tunda annabi da ya zo aikin haji kasaru ya rinka yi. Abdullahi dan Mas'ud ya gama ba da fatawa kenan na an tambaye shi raka'a biyu za a yi, sai ya fito. Usman dan Affan shine halifan musulmi kuma shine liman. Saboda haka kuma Usman ya shugabanci mutane sallah, aka yi raka'a huɗu, kuma Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi. Suka je suka kira suka ce me yasa ka bi shi bayan ka ce raka'a biyu za a yi? Ce na san raka'a biyu ake, kuma har gobe ita ce fatawata, amma saɓani sharri ne. Shi Usman abin da yasa shi kuma ya ce a raka'a huɗu, dalili shine farkon lokacin da ya zo aikin hajji yana halifa, da ya dawo a shekara ta biyu sai wani mutumin kauye ya gama da shi ya ce Usman dan Affan, ya ce rabon mu da kai tun bara, ya ce ai haɗuwar mu da kai ta bara mun ji daɗin ta, da muna ta yin sallah raka'a huɗu, sai da muka zo aikin hajji sai muka ga bibi kake, tun da muka koma kauye bibi muke yi har bana.
Allahu akbar.
Shekara ɗaya ba Allah yana raka'a. Usman dan Affan ce a to tun da ba haka ne wannan rahusar ta ƙasar a dakatar tukuna dan a gyara wannan fahimtar sa. Kaga shine hanzarin sa.
Ƙwarai.
Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Usman yayi huɗu, ina fatan Allah ya karɓi biyun farko din, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Ma'ana ba sa faɗa da juna, ba sa wannan rigimar da juna. Dan ka fahimci abu na fahimci abu, ba rigima da juna tsakanin. Matukar addini aka nufa, matuƙar an gina abu akan ilimi, inda rigima take shine a ƙyar gina abu akan ilimi, a gina kan san zuciya, kan molanka, kan ina ganin ya dace kaza, yo wane ne kai har a ci abun nan. Wa yaquluna haza indana ghairu jaizin wa man indakum hatta yakuna lakum indu. Wai za ka ji suna cewa haza indana ghairu jaiz, yo wane ne ko balantana ka ce indu kuma kuna da ita. Ma'ana ba za ka ce wai aure na kaza ya halatta, aure na kaza bai halatta ba. A wurin Allah kaza halal ne, a wurin manzansa kaza halal ne, ko ba halal ba ne ba. Wannan shine abin da ya kamata mu ladatar da kanmu, mu lallashi kanmu, mu baiwa kawunan mu haƙuri a kai. Amma bai kamata bai kasance kalubalen da ke fuskantar al'ummar musulmi duk mu manta da wannan, mu tsaya muna rigima kawai, duk wanda ya sallama bai mu ce kaza ne, wanda ya sallama ɗaya kaza ne, mu jefar da wannan. Ga ƙalubale abokan adawar mu suna kallon mu suna mana dariya. Bai kamata ya kasance wannan shine halin mu ba. Guda biyun nan sai a haƙuri kansa ga mazhaba, ya ce shi dan mazhaba kaza ne, yana nufin duk abin da mazhabar kaɗai za ta tabbatar shi zai bi, wanda bata tabbatar ba ba zai bi ba, wannan kuskure ne. Amma idan mutum ya danganta ga kansa da mazhaba, yana nufin abin da ya dace da Qur'ani da hadisi cikin mazhabar zai bi, abin da ya kauce wa Qur'ani da hadisi zai ƙyale mazhaba, wannan bai laifi ba. Eh, na'am. Fi atiyu Allah wa atiyu Rasul wa ulil amri, wato majibinta lamari. Wannan tun lokacin sahabbai sun yi saɓani wajen fassararta. Abu Huraira ya ce abin da ake nufi ulul amri wato su ne ainihin malamai. Jabir dan Abdullahi kuma ya ce a su ne shugabanni. Ma'ana dai akwai bambanci tsakanin ɗayansu ya ce shugabanni, ɗayansu ya ce malamai. To amma hadisan annabi da suka zo cikin sahihi Muslim masu tarin yawa da wani littafin don ba sahihi Muslim ba, suna nufin ulul amri lalle su ne shugabanni masu mulki a hannu. Irin masu mulkin da suke musulmai kuma an bi tafarkin da musulunci ya sa wajen tabbatar da shugabanci aka kai su ga mulkin, su ake irin nufi da irin wannan.
Malam kuma
Masu mulki musulmai kuma aka bi tafarkin da musulunci ya tabbatar Wajen zaɓen shugaba aka tabbatar da su, to su ne ake cewa a bi umarnin su, ko su idan bai saba na Allah ba. Idan ya saba na Allah sai a ƙyale su. Don kaga ai ayar tana dangantaka da hadisin cikin Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata sariya. Sariya ita ce rundunar yaƙin da Annabi baya ci. Ya tura su yaki, ya nada musu wani shugaba. Da shugaban ransa ya ɓaci sai ya hura wuta, da ya hura wuta ta gamu sai ya ce wa sojojin ku shiga ciki. Suka ce a'a, annabi ya ce abu shugaba amma kuma wuta. Sai wani saurayi ya tashi ya ce kai bayan Allah, mun ba annabi dan mu guje wa wuta, wani ba zai zo bai ce mu shiga cikin ta mu shiga, wallahi ba za mu shiga. Har wuta ta mace kuma wannan hankalinsa ya kwanta. Suka je wurin annabi suka ce ga abin da ya faru, annabi ce wallahi da kun shiga ba ku fitowa har abada.
Allahu Akbar.
Yace inna matta'atu fil ma'ruf, da'a ko biyayya ana yin ta ne cikin aikin alkhairi. Don wanda ya umarce ka da sako baka bai shi. Saboda haka ko shugabanni aka ce ko malamai ma aka ce a ayar, ba dai abin su sai in sun bi Allah sun bi manzon sa, umarnin da suka yi ya dace da na Allah. Ba wai cewa sai in dukkan aikin sa ya dace da bin Allah ba, a in umarnin sa ya dace da na Allah a wannan lokacin, ko da su a can suna wata barna daban, za a bi umarnin da ya dace da na Allah ne.
Normal.
Ko da su malamai a wani lokacin suna wata barna da wani kuskure, sai aka ci sa'a sun zo sun yi umarnin da ya dace da na Allah sai a karɓa, wanda bai dace da na Allah ba sai a ƙyale musu.
Malam, ci gaban aya.
A nan gurin in an yi jayayya ta addini to sai a mayar zuwa ga Allah da manzo, ba a mayarwa zuwa ga su shugabannin. Su da'ar da aka ce a musu dama da'a ce muqayyada bi ta'atillahi wa rasulihi. Da haka aka maimaita kalmar ati'u wajen bin Allah da bin manzo, ati'u Allah wa ati'u rasul. Amma da aka zo su ba a ce ba wa ati'u ulul amri, sai kawai aka ce wa ulul amri. Dan an maka da'a su ba makauniyar da'a ake musu ba, sai in ta dace da Allah ya ce annabi ya ce. Amma bin Allah da manzo ko ba a fahimta ba sai an bi, ko da ban gane hikimar ba. Akwai wanda ake jarraba da in an shar'anta wani hukunci sun ce wai to me hikimar yin kaza? Ganganci ne ka tambayar me hikimar yin kaza. Kai bawa kake ga Allah, kuma ya halice ka dan ya umarce ka ya hane ka. Ka gano hikimar ba gano hikimar ba, dole ka bi. Akwai hukunce hukuncen da Allah ke faɗin hikimar da ta sa ya kaza, akwai inda bai faɗi ba. To da haka duk abin da Allah ya faɗi hikimar da ta sa ya kaza, kaga wannan zaka iya ganewa. Yanzu menene hikimar halittan sama da ƙasa?
Zai kare.
Dan mu gane ilimin Allah da kuduransa. Dan ya ce lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Menene hikimar halittar dan adam? Dan dan adam ya bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Menene hikimar saukar da alqur'ani? Dan mutane su kula da ayoyinsa. Me hikimar kaza? Dan kaza. Wannan akwai ababen da Allah ke faɗin hikimar da ta sa ya kaza. Wanda ya shar'anta bai ce komai ba kai, to ba a yadda ba in kirkiro in ce saboda hikima kaza ce, dan zato ne, zato ko ba ilimi ba ne. Duk abin da na faɗa wanda ba wahayi ne ya tabbatar da shi ba ya zama mai zato, zato ko ba a kira shi da suna ilimi, sai in an sami tabbas take yanki. Jama'a, ina ganin saboda kar mu tsawaita da yawa saboda kima, kamar yadda Imam Shafi ke cewa idza tala majlisul ilmi falishaytani fihi nasib. Yace idan majalisin ilimi ya tsawo to sai shaytan ya samu rabansa. Kila wani ya fara bacci, wani ya fara gingidi, wani ya fara tunanin appointment ɗinsa ko wayoyin da zai buga, sai mu dakata kafin wannan tunanin ya zo. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai addu'a, sai addu'a, sai malai mana addu'a.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعل.